Sahiha, aqidarka ta zama mai kyau, imaninka ya zama mai kyau, tauhidinka ya tsaya, baka shirka. Domin ita kanta shirka tana lalata tarbiyya. Shirka tana lalata tarbiyya, rashin tauhidi yana lalata tarbiyya, kuma yana lalata kuɗi, kuma yana lalata ƙasa, yana lalata jiha, yana lalata al'umma. Rashin tauhidi sai sa ka ga babban mutum, babban mutum fa ya yi karatu, ya yi ilimi, wataƙila ya zo ya yi kasuwanci, ya zama babban ɗan kasuwa, ko ya shiga siyasa ya zama babban wato mai matsayi a siyasa, ko ya shiga harkar rayuwa ya zama babban mutum. Amma saboda ba tauhidi sai ka gan shi a gidan boka, abin nan mai ƙazami a ƙauye, ya je ya kwanta a gabansa yana neman sa'a. Kuma wataƙila ya ce masa ya je ya wanka tsirara, ko ya je makabarta ya kwana, ko ya je ya wanka da kaza, ko ya je ya samo jini, ko ya je ya kwana tsakanin kabari da kabari. Duk ilimin da nasu sai ya aje. Sai ce za ka samu ya yanke mata baki da layu, ya samu wani ce a samu jariri, wani ma ce aka yi aje makabarta a ɗebo sababbin gawawwaki guda uku, da su za a haɗa asirin na cin zaɓe ko na ɗaukaka ko na neman mukami ko na rufe baki. Ga mutum da girmansa da ɗaukakarsa da darajarsa, lokacin da ka je nan fa ba shi ya kai ka ba, amma sai ka zo saboda ba tauhidi sai ka je kai shirka don ka samu mulki, ko kai shirka don ka samu kuɗi, ko kai shirka don ka samu ɗaukaka. Ko a ce ka je ka faɗa wa akuya, ko ka faɗa mahaukaciya, ko ka nemi namiji kai luwaɗi, wai duk ɗaukaka za ka samu. Ko a ce nemi yarsa. Ƙazamin mutum. Ɗan hizba nan da kuke gani, dakarun hizba, kwanan nan aka samu labari wani boka ya bani a wata unguwa ya sassa layu, layan ma ni har da mai gilas, ban taɓa ganin laya da madubi ba. Ai Dr. Alkasim ya je na nuna masa layan, ya zuba layu da kambuna da guraye da wasu kokuna da wasu sanduna da wasu waye. Malam, kaga gurin sai ka firgitan baka da tauhidi. Ya ce ‘yan hizba ku je ku ɗauko shi. Kafin ka ce mai malam sun dire shi a hukumar hizba, an ci ko Hilux da waɗannan kayan shirman suna na a ofis ɗin maje. Ƙarshe da aka ɗan koma ya ce wallahi dai kun sa abinci muke ci. Duk shirman banza ne, kuma jama'a suna ta layi, ana ta layi, yana ta shirga ƙarya. Ya zo ya ce wata baka ce, sai kai tunato wace ce baka a unguwa? Ai wannan abin wata ce mai ya ta kama, ko ba za ka yi arziki ba. Shi me yasa bai arzikin ba? Shi sa an ce an taɓa yin wani mutum za shi yaƙi, sai aka ce masa akwai wani yana duba, ya ce a to ya zo mana. Shikenan da ya zo sai ya ce wannan yaƙin da za mu yaya? Sai ya haka, yana tsakar yin hakan nan kawai sai ya ɗauko bindiga sai ya harbe shi. Sai wanda ya kashe ce ranka ya daɗe, sai ya ce ai wannan ya nuna ƙarya yake, saboda shi bai dubo wa kansa me zai faru a nan ba. Ya mu zai dubo mana mu abin da zai faru a kanmu. Da lokacin da na kira shi ya ce ba zai zo ba, sai in ce to da gaske yake, ya hango cewa na kudurta cewa in ya zo zan harbe shi. To amma da ya shigo ya fara duba-duba, mu zai dubo mana hatsari, shi bai dubo nasa ba. Ya harbe shi ya tafi lahira, ya ce je can bai dubo kansa ba, mu zai dubo mana mutuwa ba zai dubo mana za mu yi nasara ko ba za mu yi nasara ba, shi bai dubo kansa zai mutu ko ba zai mutu ba. Saboda haka waɗannan ƙarya suke kawai, ku manta da su. Saboda haka in tauhidi ya tsaya a karama kallato, abubuwa da yawa za su warware. Za ka san ba mai bayarwa.
إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
In tauhidi ya tsaya, to za ka ga ya maka maganin matsaloli da dama. Za ka san ba mai bayarwa sai Allah, ba mai hanawa sai Allah, ba mai karɓa, ba mai ɗaukakawa sai Allah, ba mai ƙasƙantawa sai Allah. In ka samu, Allah ne zaka ba godiya. In ka rasa, Allah ne, sai kai haƙuri. In ka yi zunubi, ka tuba. In an baka doka, ka bi, kai zikiri, kai addu'a, kai istighfari, kai tawakkuli, kai akhdhu bil asbabi al mashru'a wal mubaha, sannan kuma ka tashi kai addu'a. Wa iza azamta fatawakkal ala Allah. In kai shiri, kai tanadi, kai kintsi, sai kuma ka dogara ga Allah, ka tafi nema, sai ka.